Mahukunta a jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya sun tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kai hari a garin Kasuwan Daji da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar, inda suka yi wa mutane akalla 42 kisan gilla tare da wucewa da wasu da dama. Honorable Abdulrahman Bala Gambo shine dan majalisar dokokin jihar mai wakiltar yankin Borgu, ga ƙarin bayanin da yi wa wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi.
Abu ne dai wanda ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda al'amarin ya wuce hankali. Dan wannan abin ya faru, sun shigo kasuwa, wani gari da ake kira Kasuwar Daji, suka zo suka tadda mutane tun da yamma ya riga ya masu tashi, wani sun riga sun tafi, wanda suka sora kasuwannin kawai suka fara ɗaɗɗaura mutane maza da mata, wanda suka samu suka arce suka gudu, wanda suka sama suka ɗaure suka ɗiga musu yankan rago. Zuwa maganar da nake yi yanzu da kai, an samu gawa guda 42, ɗazun da ma an ƙara cewa a daji kuma an ƙara samu ɗaya, sun bi hanya kuma sun samu wayansu sun ƙara. Yanzu haka ma ba a san iya adadin gawan da ake nema a cikin dajin nan ba.
Shin akwai wani abu ne dama tsakanin al'ummar wannan garin ko su waɗannan 'yan kasuwan da 'yan ta'adda da maybe za a iya cewa dalilin kawo wannan hari kenan?
A iya sanin mu dai zuwa wannan lokacin da muke wannan bayanin, babu wani labari makamancin haka. Tsakani da Allah abun ya wuce tunani, kawai muna kira ga gwamnati ta ƙara iya ƙoƙarinta, kuma mutane su koma ga Allah, su dage da addu'a, a ci gaba da gaya wa Allah.
Honorable Abdulrahman Bala Gambo kenan, dan majalisa a jihar. To a jihohin Jigawa da Yobe da ke arewacin Najeriya ana ci gaba da alhinin rasuwar mutane kusan 30 sakamakon wani mummunan hadarin jirgin ruwa da ya auku a yankin ƙaramar hukumar Guri ta jihar Jigawa. Jirgin ruwa mai ɗauke da mutum 40 daga ƙauyen Adiyani na ƙaramar hukumar Guri, waɗanda aksari 'yan ƙauyen Garbi ne na ƙaramar hukumar Guri ta jihar Yobe, ya nutse a ruwan ne tun tsakan daren Asabar wayewar garin jiya Lahadi. Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta tsare Indiyawa 22 tare da cafke ɗimbin ƙwayoyi da aka cusa cikin kwalin kofi a wata tashar ruwa da ke birnin Legas. Ƙwayoyin da NDLEA ta ce ta kama sun haɗa da ketamine da tramadol da ecstasy, wanda aka yi yunƙurin tsallakawa da su Zambia da kuma Ingila. Tsamin alaƙa na ci gaba da tsananta tsakanin jamhuriyar Nijar da makwabciyarta Benin, inda a ƙarshen makon ƙasashen biyu na yammacin Afirka suka sanar da korar jami'an diflomasiyyar junansu a wani yanayi na ce kule in ce cas. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Shekaru 2 kenan ana takun saƙa tsakanin Benin da jamhuriyar Nijar tun bayan da sojoji suka hamɓarar da mulkin farar hula a Yammai cikin watan Yulin 2023, inda a lokuta da dama sojojin ke zargin Benin da kitsa manakisar haddasa yamutsi a cikin Nijar. Sai dai a jiya Lahadi an wayi gari da wani sabon yanayi da ya kai ga ƙasashen biyu sun kori jami'an diplomasiyyar juna. Tsamin alakar da ake ganin ya sake ta'azzara tun bayan rashin nasarar juyin mulkin da aka so yi wa shugaba Patrice Talon a farkon watan Disamban bara. Benin, wadda Nijar ke zarga da kasancewa 'yar amshin shatar ƙasashen yammaci, kai tsaye bata fito karar ta zargi Yamai da hannu a yunkurin juyin mulkin na watan jiya ba. Sai dai akwai jita-jitar da ke nuna tana zargin hannun sojojin na Nijar a yamutsin. A kwanakin baya ne kwatsam Benin ta kori jami'an fikira da na 'yan sandan da ke ofishin jakadancin Nijar a birnin Kwatano ba tare da bayar da hujjar yin hakan ba. Sai dai cikin gaggawa Nijar ta mayar da martani ta hanyar baiwa babban jami'in diplomasiyyar Benin da ke Yamai wa'adin sa'o'i 48 ya bar ƙasar.
To ƙungiyoyin fararen hula masu goyon bayan gwamnatin soja a Burkina Faso tare da ɗaruruwan magoya baya sun kwarara kan titina domin daƙile abin da suka bayyana a matsayin yunkurin juyin mulki. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Rahotanni daga majiyoyin tsaro sun nuna cewa an sanya shingen jami'an sojoji da dama a babban birnin ƙasar cikin shiri, idan aka bayyana yanayin a matsayin mai cike da sarƙaƙiya, al'amarin da ya fi muni a biranen Wagadugu da Bobo Dioulasso. Tun bayan wannan mataki da ya faro cikin dare, an ga ƙarin jami'an tsaro a babban sansanin sojoji na Babasi da ke Wagadugu, kamar yadda mazauna birnin suka tabbatar. A halin da ake ciki, wasu kafafen yaɗa labarai masu goyon bayan mulkin soja a ƙasar sun ce an kama mutane da dama tare da zargin tsohon shugaban rikon kwarya Laftanal Kanal Paul-Henri Sandaogo Damiba da jagorantar wannan yunkuri daga Togo, inda yake gudun hijira tun bayan kifar da shi a watan Satumban 2022. Haka kuma magoya bayan Kyaftin Ibrahim Traore da aka fi sani da Waignans sun mamaye manyan hanyoyin shiga birnin Wagadugu yayin da suka yi iƙirarin kafa garkuwa ga wani sabon shirin juyin mulki.
To ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko yawo ta bayyana damuwa dangane da abin da ke faruwa a Venezuela, tana mai kira da a mutunta incin ƙasa da ƙasa.
A cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Lahadi, ECOWAS ta ce tana bin sau da kafa al'amarin da ke faruwa a Venezuela.